بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا daren 19 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Wa qalu ittakhadha Allahu walada. Wato su wa'incan ƙungiyoyi guda uku sun ɗauki Allah, ainihin sun ɗauki Allah mana ittakhadha waladan. Ittakhadha Allahu waladan, ya subhanallah. Allah ya riƙi ɗa. Ya riƙi ɗa, ya ɗauki ɗa. Yanzu kaman a ce ya yi ɗa. To ya yi ɗa yaya haihuwar shi ko yaya ne ya dai yi ɗa. Subhana. Wane mutum? Tsarki ya tabbata ga Allah da a ce yana da ɗa. Bai ɗaukan wani daga bayinsa su zama ɗansa. Bal lahu ma fis samawati wal ard. Abubuwan duk da ke cikin sammai da abubuwan duk da ke cikin ƙasa nashi ne, mulkinsa ne, bayansa ne, kafin nan halittarsa ne. Ya zai ɗauki halittarsa da? Ai wannan bai yiwuwa kwata-kwata. Duk wannan magana ka bar ta gefe guda. Allah fa shi ne badi'us samawati wal ard. Shi ne wanda ya ƙawata sammai da taurari da gizagizai da asararu. Wal ard shi ne ƙawata ƙasa da halittu iri-iri, jamadai da masu rai da masu tsiro da ruwa da sauransu. A ce wannan ai wannan ya wuce da. Wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Idan ya yanke wani abu da zai bai shawara da kowa, bai ganawa da wani, bai neman taimakon wani da komai, abun nan ya qulu lahu kun fayakun. Da abun yake magana ya ce wannan abu zamo, dole sai ya zamo. Subhanallah. Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah. Haka wa'annan da ba su da ilimi ba, wato mushrikai kenan, masu bautan gumaka kaman Yahudawa, duk abun ɗaya ne, suna cewa laula yukallimuna Allah, me isa Allah ba zai da magana da mu ba? Ai maimakon a turo ɗan gidan wane, marayan gidan wane, ai sai Allah yi mana magana da kansa. Wane mutum? Aw ta'tina aya, ko wata alama ta zo mana. Duk alamomin da aka kawo ba su yi musu ba, sai waɗanda suke so. Kazalika qala alladhina min qablihim. Ai wannan magana maimai ne ya Rasulullahi, kada ko damuwa ta dame ka.
Alladhina min qablihim mithla qala alladhina min qablihim, na kafin su ma sun faɗi mithla qawlihim. Har wani ne ce a tawasau bihi, shin su wasiya suke wa juna ne? Ko an ya zo ya faɗi wannan maganan? Ba wani wasiya. Ta shabahat qulubuhum, zukatansu ne tunanin yayi kama da juna. Tunanin kada bayyana al-ayati, mun yi bayanin ayoyi, li qaumin yuqinuna, ga mutane masu sakankancewa. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Kana nan a matsayin da aka aiko ka, baka saba ba. Ainihin mu ne muka aiko ka da gaskiya, kana mai bishara da duk wanda ya karɓa wannan kira, kana mai gargaɗi ga duk wanda yake karɓan wannan kira. Shikenan kawai, aikin ka kenan. Wala tus'al an ashabil jahim, kada ka zo ka ji makoman ma'abota halaka. A cikin ayoyin akwai taurari da aka bayar. Tashin farko wa qalu ɗin can. Wannan wa qalu aya ta 116 kenan. Ad-damirul marfu'u qalu, tunda wawun shine fa'ilin, wakilin suna ne mai rufu'a. Fi qalu a'idun ila al-firaq thalatha, ya koma wa jama'an can guda uku. Wa hum Ahlul kitabi wa mushrikul arab. Ahlul kitabi su biyu ne, yahudu da nasara. Mushrikul arab duk tafiyan su ɗaya. To waɗannan mushrikai haka suka haɗu suke cewa ittakhadha Allahu walada. Sai aya ta 118 wacce take ainihin mai wa qala alladhina la ya'lamuna ku ainihin laula bi ma'ana la'alla tahdhir, ai da tahdidiyya, la'alla ma'anar laula ɗin ma'anar shi la'alla, ai ina ma na jan hankali ne ainihin at-tahdidi, ai maimakon a turo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ai Allah sai yi magana da mu in dai yana so mu bi shi ne, mu bar wa'ancan abubuwa. To wannan dai shine abu daga ciki. Nan ci gaba mun shiga sharhul kalimat. Subhanahu, wannan jumla ma'ananta tanazzaha wa taqaddasa an kulli naqasi wa minhu an yakuna lahu walad. Allah ta'ala ya tsarkaka, tanazzaha wa taqaddasa, da nazzaha taqaddasa ma'anansu ɗaya da subhana, an kulli naqasin, daga duk wani naƙasa. Allah cikakke ne, muttasifun bi kulli kamal. Wa minhu, daga cikin tsarkakansa, an yakuna lahu wa an yakuna waladun lahu, wani ɗa ya kasance gare shi. Sai kalman qanitun, su ma'anan qanitun sama da ƙasa kenan. Khadi'una suna masu sunkuyar da kansu. Kaga idan mutum ya sunkuyar da kai ai ya bi. Muti'una tuna masu da'a, tajri alaihim aqdaruhu, kaddara na gudanawa a kansu, su mutu a haihu, su mutu su rayu, su yi mulki, su sauka, a yi a tsufa, a yi ciwo, a tashi, a yi bacci, a kaddara ne, aradul bashariyya. Wa tunfadhu fihim ahkamuhu, hukunce hukuncensa na gudanawa cikinsu, musamman kauniyai. Shar'iyyai wannan su suka gibe, amma kauniyai da gudanawa cikinsu. Hukunci kauni shine wanda Allah ne ke yin sa, samun lafiya da mutuwa da tsufa, wannan daga Allah ne. Duk kafircin mutum dole ya tsufa, duk kafircin mutum dole, duk inda mutum kai da kin Allah kan yi ciwo. Kaga wannan hukuncin Allah ne. Tsautsayi kan faɗa masa, wannan ƙadariyai ne. Kalma na biyu ko na gaba a aya ta 117, badi'us samawati, ma'ana mubdi'uha shine mai ƙawata ta, wanda ya riga ya ƙawata ta kuma yana ci gaba da ƙawata ta kullum, tana na launi launi, damina daban da rani, kaka daban da bazara. Ai mujiduha, wanda isa da ita ala ghairi misalin sabiqin, wato shine wanda ya kakarata Ba tare da wani wuri da ya gani ya koya ba, yi wannan ɗakin guda bakwai. Qada amra ay hakama bi ijadihi, ya yanke da samar da abun. Ta 118, au ta'tina aya. Ai ka ayati Musa, kamar ayan Annabi Musa, sanda da fari hannu mai haske da sauran taran dai. Wa Isa alaihi salatu wassalam fil asa, shi Annabi Musa kenan, wa ihya'il mauta annabi Isa. Wala tus'al an as wala tus'al, yani quri'a bi ta'ilil majhuli tus'alu. Wala din sai ta zama nafiya, ba nahiya ce ba. Wala tus'al, tus'alu zai zama kaga an gina ta akan wanda ba faɗi fa'ilin ba. Wala din nafiyatu wal fi'l marfu'un wa quri'a bil bina'i, ana karanta shi ta tsarin gina shi akai lil ma'lumi, ana karanta shi da gini tas'al kenan. An gaje wala tas'al da fatahan ta'un sai ya zama la, wala ɗin ta zama nahiya, amma tus'alu nafiya ce. Wal fi'lu majzumun. Aljahimi darakatun, wani rami ne min darakatin nari, daga ramukan wuta. Wani hawa ne can ƙarƙashin ƙasa, wani gangare ne can ƙarƙashin ƙasan wuta. Wahiya ashadduha azama jahim, ita tafi dukkan wutacin tsanani da wuya. Wayannan su ne kalmomi da za mu gani masu ɗan wahala. Gaba ɗayan ayan ga saƙon da ta ɗauka, ma'anar ayati ma zala siyaqul karim. Sigan bai gushe ba, ci gaba ake yi da tafiya fi zikiri abatilil kafirin, wajen ambaton ɓace-ɓacen kafirai, ƙarairayin kafirai, min ahlil kitabi, ma'abota littafi ne, wal mushrikina, warraddi alaiha, da kuma mai da martani a kansu, bima ya zaharu zaifuha, da abubuwan da zai bayyana mana ƙaryar abun, wa yubtiluha, ya ɓata wannan maganganu nasu da suka zo da su nihaiyan kacokat. Fa fil ayataini, a ayoyi biyu, al'ula, ainihin ta farko aya 116, wasaniya da ta aya 117, yadhkuru ta'ala qawla ahli kitabi, Allah na ambato mana batun ma'abota littafi wal mushriki fi anna Allah ittakhadha walada, na cewar Allah ya riƙi ɗa. Idh qalat al yahud, saboda Yahuda sun ce al Uzair ibn Allah, wa qalat an nasara, nasara suka ce al masih ibn Allah. Ƙungiya biyu kenan. Wa qala ba'd mushriki al arab, wani daga cikin mushrikan Larabawa ma shi ma cewa suka ce al mala'ikatu banatullahi. To kaga can ayan da aka ce wa qalu, wancan wawu ɗin nan ya koma wa jama'a guda uku: Ahlul kitabi, yahudu da nasara, mushrikai. Zakara ta'ala qawlahum, Allah ya kawo mana magana su ittakhadallahu walada. Thumma nazzaha nafsahu, sannan Allah ya tsarkake kansa da cewar subhana an hadha alqawl albatil, kan wannan magana na ƙarya, wal firyatil mamkuta, da wannan yanke abun ƙi. Wa zakara al-adillatul mantiqiyya, ikawo hujjoji na mantiki, ma'ana na hankali, al-aqaliyya, ala butulani da'awa, bisa rushewan wannan da'awa. Da wannan ana magana ba misali idan ya ne ya zo musamman yana ga ya karanta falsafa, kana iya ba shi amsa da hankali. In ka ga Alƙur'ani ba zai gane ba, don kada ka kawo masa Ƙur'ani a tashin farko ya zagi Ƙur'ani, ya zagi mai Ƙur'ani. To kaga wannan sai ka kawo masa hikima. Nan akwai nahar guda biyu. Nazzaha nafsahu shine wa dhalika biqawlihi subhana, masdaru ma'anahu at-tabari'atu, Kuɓuta wa tanzihu wal muhashatu da Allah ya kiyaye. Sai na biyu na Harun wal firyatul mamquta. Akhraj al Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: قال الله تعالى: كذبني ابن آدم. دان آدم نا قريتا. سبحان الله. ولم يكن له ذلك. Kuma bai kamata ga ɗan adam ya ƙaryata ni ba. Ya ko mutum ne mu a tarbiyyar mu ka cewa wani babba ya yi ƙarya. To mu dai a wurin mu a irin tarbiyyar da aka ba mu, ka ɗebo ta da faɗi. Kana iya gaya masa duk abin da za ka gaya masa, amma ba za ka ce mutum ya yi ƙarya ba. To yaya Ubangiji min ba da aula? Ce gashi ɗan adam na ƙaryata ne, kuma bai kamata gare shi ba ya ƙaryata ni. Wa shatamani, ɗan adam ya zage ni, wa lam yakul lahu zalika, kuma bai kamata gare shi ba dai zage ni. Allah kai mahalicin talukai, wa zai ƙaryata ka? Ya za a yi ma mutum ya ƙaryata? Ce gashi nan, fa amma takdhibuhu iyaya, amma ƙaryata ni da yi, fa za'ama anni la aqdiru an a'idahu. Yace ya tafi na ce ban da ikon dawo da shi. Ba Allah ya ce zai tada kiyama ba? Ya rantse ya ƙara rantsuwa la tubu a sunna thumma la tunabba'unna. Sai ga ɗan adam yana tafiya da ce ba tashin kiyama. Kun ga wayo aka yi muku, ku ci ku sha ku more duniyar nan kawai wayo ake muku don a karɓe kuɗinku da sunan ku yi sadaka. Don a hana muku morewa samari, don a hana muku morewa ‘yan mata, aka ƙirƙiro wai wani abu in an mutu za a tashi, ba wani tashi. In hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dar. Kai saurayi, ke budurwa, in kika sake baki amfani da ƙuruciyarki ba kika tsofa, shikenan kin tsufa banza. Ana yaɗa irin wa'innan sai dai bi uslub da irin wata hikima da irin wata musifan cuta a tsakanin samari da 'yan mata. Ana ce babu wani tashi. To wannan shine Allah ya ce zai tayar, sai ga 'yan adam kuma manyan mutane a kuma yadda ake ɗauka. Tunda me lakcarori ne, manyan malamai ne ma su koyar da sana'o'i. La aqdiru an a'idahu kama kana. Wannan wanda ya haka ya ƙaryata Allah. Wanda ya yadda da wannan in an mutu ba za a tashi ba, ya yadda da ƙaryata Allah. Wa amma shatamuhu iyaya, amma zagina, fa qawluhu li waladun, ina da ɗa. Wanda duk ijinginawa Allah ɗa ya zagi Allah zagi mai muni. To kaga kuwa gaskiya in dai tafiya za a yi ta gaskiya, ba magana a haɗu da wayannan. Ta ina za mu haɗu? Mu muna bin Allah, so suna zagin Allah. Eh? Su a wurinsu kawai su zagi Allah, sai Allah biya musu buƙata. An ce to kai ka zo ka roƙa mana Allah. To daga cikin roƙon Allah da zan yi sai na girmama shi. Me za ka ce? Je kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma farrij anna, Allahumma fa'al lana kaza, Allahumma qina min kaza. Sai wani kuma ya tashi miƙe ce to ya dan Allah, ya dan Allah, lamari ya kwaɓe, ka zo da gaggawa ka kawo agaji. Kai, akwai tuka da warwara, ba za mu yi haɗuwa ba. Abinda mutanen farko suka yi ittifaki yi, mun iya zama da su a ƙasa ɗaya, su mu yi kasuwa iri guda ɗaya, mu zauna a gari da aiki ma zai iya haɗa mu, aikin duniya ko aikin tsaro ko aikin menene ko aikin wani abu da ake cutar mu a duniya, mun haɗa kai da su mu yi wannan aiki. Amma wurin bautan Allah, kai kuwa ina shi.
Tunda ku ga abin da kuka ɗauka a wurin ku zagin Allah shine addini, mu kuma a wurin mu tsarkake Allah shine addini. A to an tashi wurin addini kowa ina shi. Mun yi noma tare. Mun zauna a ofis guda ɗaya, an wata mushkila ta taso mu warware. Mun yi kaza, mun yi kaza, amma mu haɗu a wurin bautan Allah guda ɗaya, ba za mu iya haɗuwa ba. Saboda haka nan wa amma shatmu iya shine fa qawluhu li waladu. Subhani, tsarki ya tabbata min an attakhidha sahibatan, in yi aure, in riki mata, aw waladan, ko in riki da. Allah bai da mata, lam yalid wa lam yulad. Mai ma zai wala sahibata lahu. To wannan kenan. Wannan kenan. Amma ba za a iya zuwa a ce maka za a zo ka ga har wurin jana'iza a haɗu. Kana da marar lafiya, shikenan sai wani zo ya zagi Allah akan ka, Allah ya baka lafiya. Mun zo ne mai ma du'a'i, ce oh, na gode. Ai kaga addinin mu daban. In ka zo sai dai ka zo zaka musulunta. Za ka yadda ka bi Annabi Muhammadu. Ka bi Annabi Muhammadu, ban duba karatun da kai, ban duba wai menene da kai, kila ban san bai wadda Allah ya maka ba, kila da ka musulunta yanzu ka fi ne wurin Allah. Kamar yadda suka yi da Khalid da wani Barome, wani komanda Romawa. Aka haɗu ana tattauna ce wai irin na tsakanin soja da soja za a yi mubaraza. Khalidu na tambayar ka, wai da gaske ne akwai wani takobi da aka saukarwa manzon ku ya baka, ba wanda za ka yi faɗa da shi sai ka ci nasara? Sai ce babu takobi. Aiki na ne kawai manzon Allah ya kalla ya sami takobin Allah. Amma ba wani takobi da aka saukar mai. Sai ce to yanzu misali mutum da zai shiga cikin ku zai samu abin da Allah yake baku? Yace kila ma kafi mu. Kaga mu na farko mun yi faɗa da wannan bawan Allah. An aiko shi cikin mu, muka yaƙe shi, muka yi faɗa da shi iya ƙarshen faɗa. Muka ga uwar bari, muka kaji mutumin yana da gaskiya, muka zo muka bi shi. Amma kai na farko ba yaran ka dai ba. Na biyu ka zo ka bi shi ainihin abin nan ba kai faɗa da shi ba. Kana da abun da kila ma Allah ne ka kai ɗaukaka mutu da wannan abubuwa yana hannun Allah. Sai ce kawo hannunka. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce to yanzu mun zama daidai da ni da kai. Sojan nan ko ya shiga ciki shi ma ya musulunta da niyyar ya yi shahada. Ya yi faɗa na ba da abun nan. To wannan sai dai mu yi haka, amma ka zo kan gado na ban da lafiya, zan mutu yanzu ko zan mutu an jima kana kira min Jesus. Ha, na yadda in ma dai ba ni da mai min magani dole sai kai, to kai min magani amma ban da bautan Allah. Mai bautan Allah ni ba na bin Jesus. Kuma an ce min ka an bi shi tunda lokacinsa ya wuce. Amma na yadda gaskiya ne shi.
Su suna kwance asibiti kan gado, mutum zai iya zuwa yi musu addu'a ko ziyara haka?
Sosuwa.
Su
Ahlul kitabi?
Eh.
A'a, wannan ai ba za ka je kai wasu addu'a ba, sai dai ka je kai musu da'awa. In da'awa ce ta kai ka shikenan. Tunda menene ai ba su bi addinin ka ba har da za ka yi musu du'a'i. Ko? Ba su bi addinin ka ba. Kana iya ka je ka taimake su, ka duba kai nawa ne aka kashe maka a wannan operation, an kashe min kaza, ka ce to ga rabi. Ko ga operation ɗin ni mabiyin Annabi Muhammadu ne. Ban ce dole sai ka musulunta ba, amma dai Annabi Muhammadu ya umarce mu mu tausayawa gajiyayyu, mu tausaya waɗanda ba su da shi. Kai ko na ga mutumin kirki ne kai, shi yasa na ce to na biya maka. Wannan addini haka ya umarni. A lokacin nan sai dai kai ta masa shagube, in ya karɓa ya ce to ni ma dai zan bi ku, ce to shikenan. Amma da za ka iya bi mu ko ka ga ta'ajjubin da ya nuna, ya ce da za ka musulunta kana da ninkin haka, kai ma Allah zai buɗe ma, sai dai kai wani. Ne ɗin nan ba kowa ne ba, musulunci ya ɗaga ne. Sai Allah shi ya san irin ikhlasin zuciyarka. Ba zan ce maka ba in ka musulunta nan da shekara kaza za ka zamo kaza. Oh, al'aura na Allah ne. Haka na bi addini kuma ga inda Allah ya ɗaukaka ne. Kai ma in ka bi za ka rabota duniya da lahira. Manzon Allah shine manzon rahama. Ka yi masa da'awar da za ka yi masa, ka ba shi kyautar da za ka ba shi, amma ka yi masa du'a'i to me za ka ce? In Allah ya ba marasa lafiya lafiya.
Su kafa wani wanda ne mutum ya zauna da yara suna karatu, shi kuma Ta yi mace ta yi amma ba musulmi ba kuma ta kawo yaro wai a mai addu'a ko kuma a mai.
Eh, wannan kuma yana nuna na ƙasarka. Don gaskiya ya kamata ma da ana hukunci ma hukunci. Wanda ke son musulunci irin wannan, kai kuma baka iya musuluntar da shi ba tun kafin a kawo yaro. Kuma yadda ya faɗi na akwai wannan ƙabilu. Akwai wani nan abokin karantarwar mu ya je wa'azi wani gari, bai kamata in faɗi garin ba. Ya ce malam da ya zauna a garin, dukkan tsofaffin garin in za su fita da yamma ɗin nan wurin shakata sai sun durƙusa sun gaishe. Suna ba shi haƙuri, malam kai haƙuri da irin halin mu, ka san mu anna ne, muna shan giya, muna kaza, muna kaza, kai haƙuri da mu fa. Mu mun girma ba za mu iya addinin ku ba saboda ba za mu iya barin giya ba. Saboda haka na amma ƴaƴanmu za su yi. To kaga nan ailan lokacin za ka ƙara gyara zama. Sai ka ɗauko usulubin da kila sai ka zauna an koya maka daban, a irin nan ba za a iya koya maka abun gaba ɗaya ba. Amma dai a nan Allah ya nuna maka cewar kowa ma ya ce kai kana ma da na ƙasa, ya za a yi kuna da irin wannan ƙabilar ba su musulunta ba. An sha a ɗauko ɗan a kawo masa a ce masa to malam ga an samu ƙaruwa, wannan naka ne kai zai bi, sa masa suna irin sunan ku. To kaga wayannan bayan Allah ai suna buƙata abin da suke buƙata, suna bukatan ƙwararre masanin da zai zo daidai gurgudu ko kuma mai ikhlasi. Ittaqullaha yu'allimukum Allah. Kakkure na karatun ku, kila Allah sai dinga tunatar da ku, i dinga saita ku da abin da za ku aikata, ba sai an ce mai irin ilimi kaza ba. Kai ne sai ka kyautata musu kamar yadda ake magana Annabi Muhammad ya siffata da makarimul akhlaqi. Wannan makarimul akhlaqi din kai ta janyo su kuma su ai giya ba wani abu ne ba, abu ne da Allah ya hana to, amma ai ka san dukkan komai mai ko goro ka saba da cin goro ba ka iya barin sa lokaci guda. Amma in ka tuna Allah na ganin ka, ka yadda Allah gaskiya ne, ina kallon ka duk inda kake, kaga ba za ka iya saba musu ba. Da wahalan duniya lahira kwanda ta duniya. Duniya ka dan sha wahala na kwanuka ne zaka goge. In ka koma kaza usul asalibu dai a lokacin ba za a iya gaya maka su a yanzu ba, tunda kowanne mutum da irin shaksiyarsa da irin kalmomin da zaka bashi, kana kallon shi zaka ga kai wannan sai dai kalma kaza, wannan sai abu ne jibgita da kai kamar makami. Kana tafiya da makamai da dama, a shikenan sai ga bera, ga sanda, ga gora, ga adda, ga takobi, ga kwari da baka. A ciki sai ga bera. Ai sai takalminka ya fi. Sai ka ɗauko takalmi ka kwaɗa masa, ya zama shine makamin. Ba za ka ɗauko gora ba kana dukan bera da shi. Ba ka ɗauko wuƙa ka fusata sai ka yanka beran nan. To saboda wani kuma dole sai ka ɗauki wancan makamin da ya kama da wayannan. Kowanne mutum ba ka ɗaukan makami ka yi amfani da shi a inda ba sai ka yi amfani da wancan ba. Kila kara sai ifi maka ainihin abin nan ka samu saboda rashin nauyinsa da saurin kwaɗansa sai fi sanda sauƙi. To haka nan ake tattara ilimi, yasa ake cewa ku yi ta karatu. Duk karatun da aka karike shi ko ka ji da wahala zai ma amfani wata rana, zai ma amfani. To saboda kana haka ne irin wa'annan mutane suna da bukatan kyautatawa, suna da bukatan kaza, har mutum zai haifi ɗa ya ɗauko ya ce ya sa masa suna kai zai bi. Ai shikenan.
Irin wannan mutanen da ana zaune zaman lafiya idan mutum ya kwanta a asibiti ba shi sai suka ce ba za su je su gaishe da wani ba tare da umarnin shi ba kawai wannan.
Ai tun farko ne irin abin da aka samu irin wannan mai ɗauko ɗaya kawo ma? Ko a'a wancan ai su suna nan sun zo a lokacin abin da suke kallon ka sun kusa samo ka. Ko dukiya suka ɗauko suka kawo maka ya ce a kana da dukkan komai. Saboda kai yanzu ba abin da kake buƙata ba, kana fata kai kana son su saboda yadda suke son ka. Ba yanzu misali idan mutum na da dala miliyan 1 a aljihunsa a masallacin nan zaka sani? To kayan da zaka aiki da shi ai barkatai. Za ka san yadda za a yi ka sautale. Yanzu wani zai baka ajiyar ya ce ga bindiga ta ajiye min zan je nan dawo. Ba za ka karɓa. Labari kuma ka ba su bayan ka fita daga cikin rintsi. Ai bai yi wa mutum baka ajiyan ko wani ba karɓa. Yadda ko dukiya baka ka san yadda za ka yi da shi tunda ka san hatsarin dukiya. Riddar da kai fa za a yi. Kuma ka san kullum mutum yana jin nauyin wanda ya haka ya karɓa. Kullum ka zama hannunka haka. Yadda uliya.
Khairu min yadi sufula. Amma kai haka ta ɓace ba kuma ma ga arnai. Ka rasa bakin da zaka bi kai maza sai to yanzu ya zan yi da kuɗi? Ni yanzu mutuwa ya ko gobe me zan yi da kuɗi? Ina da kuɗin da zan yanzu sai dai a ce kuna neman taimako ku zo ku same ni. Me zan yi da abun da na tara? Na gode dai da yan uwan taka da kuka nuna mai. To yanzu za mu yi ma du'a, ya ce a to ai ka san ban bi ku ba. Duk wayan da yake maka lokacin nan malam so yake kalida. Ko ce aka ce to yanzu abin da za a yi jikin nan naka babu inda za ka samu lafiya sai da aka yi ka America. Kuma yanzu gwamnati ba za ta yi da ta kai ka ba, ga ka ma'aikaci ne. Kuma ma yan uwanka ba su dukiyar da su kai ka, mu za mu kai ka. Ce na gode, na warke, na samu sauƙi. Wa an ne zai kai ka America amma magani? Na gode. Sau nawa ka tafi America kuma ka mutu kila jirgi ma. Kuma ga kanan ƙarƙashin wilaya kafiri. Kullum ku yi tunani a addini, hatta ku daina kawo mana irin wannan mataccen tunanin da za a ce mutum koma ƙarƙashin kafiri. A matsayinka na musulmi mabiyin Annabi Muhammadu, ai ka bayar da gida. A ce zai ɗauki nauyin ka kan kaza. Ci maimakon ka ɗauki nauyi na, akwai abu da nake so wanda ya fi wannan. Ko aiki kake ƙarƙashin mutum, zan biya ma kujera, kai yaron kirki ne ka je aikin hajji. Ce a akwai abin da nake so min kai min yafi kujera. Shi nake so. Menene kake so yaro? Duk abun da kake so zan maka, na ga amanarka. A'a, ina fa da nauyi. Ce ba komai ka faɗi min. Ce so nake yadda kake da kirki, yadda kake mutum mai amana, ka musulunta don ka ci gajiyar musulunci. Ni na wuce amfani da kuɗi. Ina aiki ne halal ɗina ta ishe ni. Abin da nake fatan ka yi min, to ni dai ka karɓi addinin musulunci. Kuma ka yi shi don Allah ba don ni ba, ka san ban da kuɗin da zan biya ka. Kuma ban ma alƙawali zan sama maka kaza ba, ban ma alƙawali zan kashe maka wane ba, ban ma alƙawali zan maka kaza ba, a'a, ka yi ne yadda za ka samu. Kuma ko taimako za ka yi, ka yi wa addini nan za ka samu. Ne in ka min ba abin da za ka samu. Dole tunanin duk ɗan musulmi mutum ya daina tunanin za a bashi. Ya sa tunanin ni in ba da. Eh, inda kake makala makala ka wadatu da shi. Wastagani bima fi aidin nasi yuhibbaka Allah. Saboda haka nan me yake da suna sahibatan walada ina naharu muke mun gama shi ko? Yanzu inda za mu je mun ma gama a yanzu a inda muka tsaya da aka ce akwai tawili guda biyu. Wa zakara al-adillatul mantiqiyya ko al-aqaliyya ala butlan ad-da'wa. Fa awwalan, wanda yake nuna ba yadda za a yi Allah ya riƙi da a hankalance, milkiyatullahi ta'ala lima fi samawati wal ard. Mallakan Allah ta'ala ga abubuwan duk da ke cikin sama da ƙasa. Wanda ke da awai ba da mai zama ɗan shi. Wa khudu'u kulli man fihima, da ɗa'an bayar da kai duk wanda ke cikin sammai ɗin nan, li hukumihi wa tasarifihi, da gudanarwarsa, wa tadbirihi, yatanafa aqalan ma ittikhadil waladi minhu. Yatanafa ma ittikhadil waladi minhu, yana hana riƙon ɗa daga cikin su a hankalance. Cewa saman nan, ƙasan nan mulkinsa ne, bayinsa ne, shi ya halicce su, shi ya abun nan ɗinsu. Wannan ya kore ya ɗauki ɗaya daga cikin bayinsa su zama yaya. Yanzu ko misalin kiwon shanu kake yi, kana iya duba wani ɗan maraƙi mai kyau ka ce ɗanka ne. Ai kaga wannan ka wulaƙanta mai ɗan maraƙi. Kaga ba shi halicce shi ba. Sayo shi ya yi kiwo ya kashe masa kuɗi, sai ka dinga ce masa baban wane. Ɗan maraƙin nan ɗanka ne, daidai kuke ɗan maraƙin nan. A hankalance wannan bai yiwuwa, ballantana a ce maka shi ya halitta. Kuma shi ke da iko da su, shi ke sarrafa su, shi ke komai, kuma ya dawo ya sako ƙasa ya ɗauki daga cikinsu ya zama ɗa gare shi. Kai, hankali na ƙyaman haka.
Thaniyan, dalili na biyu na hankali, qudratullah. Eh? Ban ji ba? Akwai hashiya ko? Khudu gaskiya ne. Fassaran kalma al-khudu huna tafsirun lil qunuti. Tafsiri ne na da'a. In an ce al-qunutu bi ma'ana al-khudu. Wal qunutu yakunu bi ma'ana ta'a. Al-qunutu yana iya zuwa da ma'anan da'a fi dhillatin wankisarin. Yin da'a cikin ƙanƙantuwa da karyowa wa khushu'in da tsorata, kama huwa fi hadha siyaqi. Wa yakunu bi ma'ana sukut. Al-qunutu yana zuwa ma'anan sukut. Wancan al-qunutu kaga dubi kunutin da ake da asubahi. Ba ana yi al-qunut ba? Ai kaga ma'anan sana dhil fi at-ta'a fi dhillatin wa inkisari wa khushu'in kama huwa fi hadha siyaqi, kama yadda yake nan. Ba mun kan ji Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa nakhna'u laka wa nakhla'u wa natruku man yakfuruka. Hadha huwa al-qunut. A'a, bayar da kai ba mu da komai Allah mun sallama ma. Wurin ka kaɗai ne muke nema. To amma yakan zo ma'anan kunutu shuru. Shuru. Wa yakunu bi ma'ana as-sukut kama fi salati. Ka qaulihi ta'ala wa qumu lillahi qanitin. Ku tsaya domin Allah kuna masu shuru. Sukut. Sukutin magana, sukutin gaɓaɓuwa, sukutin waige-waige. Idan mutum yana sallah bai kallon kowa, bai sauraron kowa, bai motsi, bai menene. Da ma ya yiwu ya tsaya a inda yake tsaye na yana karkarwa. Yana karkarwa a gaban Ubangijinsa domin yana tsaye gaban Allah ne. Ai la tatakallamu fi salatikum. Kada ku dinga magana a sallarku wanda ba sallan ba, wa yakunu bi ma'ana du'a fi salati kenan. To wannan shine kunuti, ainihin khudu'i fasara kunuti ne, to kuma akwai kunuti bi ma'ana as-sukut. To idan narji'u ila al-asli, ya aka yi kenan? Thaniyan, daga cikin dalilai na hankali, qudratullahi ta'ala al-mutajalliya fi ibda'ihi as-samawati wal ardi wa fi qawlihi li shay'in kun fayakun yatanafa ma'aha ihtiyajuhu ila al-waladi. Ikon Allah ta'ala almutajalliya wanda yake a bayyane fi ibda'ihi as-samawati, wajen ƙaƙaro sammai, ƙirƙiro sammai da ƙirƙira ƙasa. Wa fi qawlihi, haka wajen magana sa li shay'in, umarninsa kun fayakun, ai kaga shi ma kudura ne. Wannan ya tanafa ma'aha, ya hana ihtiyajuhu, bukatuwansa tare da wannan iko, ilal waladi. Me zai yi da da? Wa huwa maliku kulli shay, mamallaki ne na dukkan komai, wa rabbu kulli shay. Akwai na haru min al adillati al aqaliyya, daga cikin dalilai na hankali, ala ibtali firyati ittikhadillahi ta'ala al walad, wajen ɓata ƙaryan nan ta Allah ya riƙe da annal waladiyata taqtadi tajanusa. ‘Ya'yantaka na nuna jinsantaka. Har Allah yana da ɗa, to ko wannan ɗan na da jinsinsa. Kama ɗan ai jinsin babansa ne. Wallahu ta'ala laisa kamithlihi shay. Wa huwa la yujanisuhu shay'un, wani abu bai jinsantakansa. Thumma alwaladu, banda nan kuma ɗa yatanafa ma'ar riqqi, yana hana bauta. To ana duk sama bayansa ne, lillahi mulku samawati, mulkan wa tasarrufan. To ainihin ɗan ‘ya'yantaka, ɗaɗantaka na hana bauta, wal mulk da mallaka. Wallahu lahu mulku samawati wal ard. Bayinsa ne, mulkinsa ne, tasarrufinsa ne. Fa kaifa yakunu raqiqu waladan? Ya ɗa zai zamo ainihin ya bawa zai zamo ɗa ga Allah. To dai wannan magana da awata su hankali kansa ya kore shi. Ya kore ainihin a ce Allah na da ɗa. Wa fil ayati thalitha الثامنة عشر بعد المئة يرد تعالى على قولة المشركين. نارد مغانا مشركي الجاهلين. Masu cewa ainihin jahilai, masu cewa laula yukallimuna Allah. Ai ina ma Allah magana da mu yayi da kansa. Aw ta'atina aya, ko kuma kai ka zo da alama, kai daga Allah kake. Haythu iqtarahu dhalika, inda suka nemi a yi musu haka, li yu'minu. In ma dai Allah yayi magana da su ido da ido, wa in ma ya zo da wata alama tasu wanda suka kirkira, wa yuwahhidu. Fa akhbara ta'ala anna mithla hadha talab, irin wannan nema talabahu man qawlahu, ai na kafin su ma sun neme shi. Fatashabahat qulubuhum, zukatansu suka yi kama da wa'incan, suka yi kamanceceniya. A fi zulmati, wajen zalunci, wal intikasi, da juyewa. Intakasa, sama ya dawo ƙasa, yana tafiya da ƙafa ya kuma yana tafiya da hannaye. To saboda juyewansu. Faqad qala al yahudu li Musa, kafin al'umman Annabi Muhammadu, Yahudawa sun faɗi wa Musa, arina Allah jahara. To ai sai ka nuna mana Allah a sarari. Mun ji maganan Allah amma ba mu gan shi ba. Amma ru'yatullahi, ganin Allah, wa taklimuhu, da maganansa, iyahum, fa ghairu mumkin fi hadhihi alhaya. Abu ne da ba zai yi ba a wannan rayuwa. Hayatal imtihani, na rayuwan da ake ciki rayuwa ce ta jarrabawa. Wa taklifi, rayuwa ce ta aiki. Walidha lam yujib ilaihi ahada min qablihim, ba amsa wa wani ga wannan roƙo ba na kafin su, wala man ba'dahum, ko na bayan su. Wannan roƙo ba za ganin Allah ba za a gaishe dan ba. Wa amma al-ayatu, amma ayoyi da suke nema, fama anzalallahu ta'ala wa bayyanahu, abin da Allah ya saukar yayi bayanin sa fi kitabihi min al-ayati dallati ala al-imani billahi, ayoyi masu nunin imani da Allah, wa wujubi ibadatihi, da wajibcin a'a gare shi, wa tauhidihi, da kaɗaita shi fiha, wa ala sidqi nabiyhi, ayoyin sun nuna gaskiyar annabinsa sallallahu alaihi wasallama fi risalatihi, a saƙon da aka bawo shi, wa wujubul imani bihi, da wajibcin imani da Annabi Muhammadu, wattiba'ihi, da yi masa da'a. Wa'annan ayoyi da aka saukar akan haka kafi. Ai Qur'anin kansa aya ne. An ce su zo da irinsa. Dan ku ba haka ba, to in dai suna shakka akan manzon Allah, to su zo da irin saƙon da ya zo da shi. Wa mugunin, sun wadatar da duk mai hankali mai neman gaskiya, an ayyati aya, daga duk wata aya madiya ta sarari, yuridunaha. Walakin alqauma, sai dai mutanen nan, likufrihim, dalilin kafircinsu, wa inadihim, da taurin kansu, lam yarau fi ayatil qur'ani ma yahdihim, ba su ga a ayoyin Allah, cikin ayoyin Allah, abin da zai shiryatar da su ba. Wa zalika li adami iqaniyan, saboda ba su yarda da shi ba. Yau baka gani ba, wani lokaci idan ana karatun Alqur'ani, ana bayanin Alqur'ani, sai ga wasu bayan Allah suna kuka. Shi ko ne sai ga to me na kuka, shi bai ga abun kuka a nan ba. An karanta masa ya gane ayan, amma saboda zuciyarsa ta riga ta bushe, sai ga shi bai ga ko ba me na kuka a wannan, me na kuka. Hasali ma sai koma yana zargin mai kuka, wa in ma ya dangana shi zuwa ga dolanci, wa in ma ya dangana shi wurin neman suna yake. Haka yake. Sai dai Allah na inna rabbana labil mirsad, yana jin kowa, yana kallon aikin kowa, zai yi hukunci tunda baya zalunci. Amma su wa'annan siffan irin wannan su ne wa'anda ba sa su ba su ga wani abin damuwa ba, ayoyin ba su ga wani abin damuwa gare su.
Wal ayatu yaraha wa yantafi'u biha al-muqinuna. Ai ayoyin alqur'ani da na kauno yaraha al-muqinuna. Masu imani ke iya ganin su, wa yantafi'u biha al-muqinuna. Ainihin suna ganin su, suna amfani da su, masu yakini, masu gaskata Allah. Shi isa duk abun da ake nema a duniya a fara da tauhidi. Idan ba a ɗora abu akan tauhidi ba, za a dinga shan wahala ne. Amma har mutum ya gaskata Allah, ya fahimci Allah fahimta akai, ba sunan kawai yake ji ba, ya san sunayen Allah da siffofin Allah, to ya fi sauƙin ka ɗora shi akan shari'a. Amma in bai fahimci Allah ba, wala za ka yi ta tayi. Inda yi masa daɗi ya yi aiki da shi, inda bai masa daɗi ba ya tsallake. Wa anta huwa bihal muqinun lashakuna almukaththibuna, banda masu shakka, masu ƙaryatawa. Wa fil ayati arrabi'ati التاسع عشر بعد المئة يخفف تعالى على نبيه. Haka Allah ke sauƙaƙa wa manzonsa hamma mutalabatil mushrikin bil ayati, bakin cikin ainihin neman mushrikai da suke masa da ya zo da ayoyi, sai ya zo da aya. Abun na damun annabi bi annahu ghairu mukallafin bi hidayati ahadi. Shi annabi ba ɗora masa shiryatar da wani ba. Allah ba zai kama shi da laifin ka kawo musu saƙo ba su bi ba. Kai ne baka kyauta ba. Aikinka ka isar. Ba a ɗora ma shiryatar da su ba. Innaka la tahdi man ahbabta bi hidayati ahadi. Wala mulzamun, ba a tursa masa bi imani akhar ba. Hasali ma Allah ke shiryatarwa. Amma abin da ake so gare shi ya isar kawai. Wala huwa mas'ulu yawmal qiyamati amman yadkhulu an-nar minan nasi. Kuma ba za a tambaye shi ba ranar alkiyama daga amman yadkhulu an-nar, wanda za a kai su ta daga cikin mutane. Akwai naharu. Qara'a nafi'un wahdahu wala tas'al bi fatahi ta'idina wa sukuni lam, kawai da ka faɗi shi a baya, fi qawlihi wala tus'alu an ashabil jahim. Wa ruwiya an ibn Abbas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala ya laita shi'ri, kai tunanina, ma fa'ala abawaya, halin da iyayena ke ciki, haka annabi ce. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya. Shikenan Allah ko ta'ala sai ya saukar da wannan ayan. To na'am, kai ba za wala tasalu an ashabil jahim din kenan. Ci gaba yadda ke ta idh muhimmatuhu, babban aikin annabi, mahsuratun, an iyakantar da shi fit tabshiri, ya isar, wal inzari, ya gargaɗi. Dan ma akwai fasila, sai mu duba na haru din. Albashiru kan nadhiru yake ma'aunin Bashir nadhir. Fi'ilhuma bashara wa anzara. Wannan nunkin kalman bashara, wannan anzara. Wasmul fa'il mubashshirun wa munzirun. Wa nukila ila Bashir, shine aka mai da shi Bashir wa nadhir lil mubalagati fil fi'l daka shay. Na'am, tabshiru man amana, to ainihin bishara wa wanda suka yi imani, wa amila salihan, bil fawzi bil jannati, rabauta da aljanna, wan najati minan nar. Wa inzaru man kafara, da gargaɗin wanda ikafirce, wa amila su'an, bi dukhulin nar wal azabi da'imi, da azaba madawwamiya fiha. Wannan su ne saƙon ayoyin nan. Cikin abubuwa da za mu fa'idanta da su akwai ƙaranci ya tsamo guda huɗu, amma suna nan cike da yawa. Min hidayatil ayati, na ɗaya dai hurmatu nisbati ayyi shay'in ila Allah ta'ala biduni dalilin min al-wahyi ilahi. Idh ankara ta'ala nisbatul waladi ilayhi, ankarahu ala ahli al-kitabi wal mushrikin ma'an. Haramcin dangana kowanne irin abu zuwa ga Allah.
Ba ka ce Allah ya ce, ko Allah ya ce a yi kaza, ko Allah na da kaza, ko Allah kaza ne. Kawai ce mutum ce Allah baya sama. Wannan ka dangana masa rashin sama, shi kuma ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ba a dangana wa Allah abun da babu hujja cikinsa. Biduni dalili min alwahyi, sako daga Allah. Idh ankara ta'ala nisbatul waladi ilaihi. Allah ya musanta jingina ɗa gare shi. Ankarahu ala ahli kitabi, ya nuna fushinsa akan ma'abota littafi wal mushrikina ma'a. Abu na biyu, tashabuhu qulubi ahli batili, kamanceceniyan zukatan maɓannata. Ka duba wa'incan Ahlul kitabi ne, wa'innan Ahlul kitabi, wa'innan Ahlul kitabi, lalata su ta zo ɗaya, sai ga mushrikai ma lalata su ta zo ɗaya. Ashe ahlul kitabin na sun bar gaskiya, suka dawo asali ra'ayin mushrikai. Ahlul batil fi kulli sabani wa makani liistijabatihim lishaitani, saboda sun taru sun amsa shi wa shaitan kira, wa ta'atihim lahu. Na uku, la yantafi'u bil ayati illa ahlal yaqini li sihhati uqulihim wa salamati qulubihim. Ainihin ba mai amfani da dokoki na Allah illa ahlal yaqini, sai ma'abota yaqini, li sihhati uqulihim, saboda ingancin hankulansu, wa salamati qulubihim. Na huɗu, alal mu'mini an yad'u ila Allah ta'ala. Ya wajaba ga mu'mini a kullum ya ci gaba da roƙon Allah. Walaysa alaihi an yahdiya. Bai ko kuma ba roƙon Allah ne ba, na kira zuwa ga addini. Mutum ya ci gaba da nasiha. Idan ka yi nasiha ba sai mutum ya gane ba, so ne mutum ya gane. Amma ko kaka ka isar masa da kira, idan bai gane ba kaka ce za ka yi faɗa da shi. Ba ka iya shiryatar da mutum. Iya ka ce na gaya ma iya sani na ne. Walaisa alaihi an yahdiya, bai da iko a kansa ya shiryatar. Idil hidayatu, domin shiryatarwa biyadillah. Wa amma da'watu, amma da'awa fa hiya fi qudratil insan, yana cikin ikon dan adam, wa huwa mukallafun biha, an ɗora masa shi. To nan za mu hakura. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.